والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والجات بي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, wannan wata na Rabiul Awwal, watan haihuwar manzon Allah, watan da al'ummar musulmai suke taruwa suke tunatar da kawunansu asaru na manzon Allah, waje sirar manzon Allah, waje akhlaqu rasulullah, duka dai a ƙarƙashin ayar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Yau muna 25 ga wata na Rabiul Awwal a wannan rana ta Talata, a hijiran manzo Allah shekara 1445, wacce ta daidai da 10 ga watan 10 na miladiya 2023. A wannan maulidi wanda a gurina shine maulidi na farko a rayuwata, wanda aka tattara mu muna 'yan ƙananan yara, ko da yake yanzu ma muna ƙananu ɗin kenan, aka koya mana karatuttuka na sira da na alƙur'ani. Ba na manta sumanin nan na ƙulin kana lirrahmani walad ba ana awwalul abidina, shi aka koya mana da wa iza haitu ila alhawariyina, ba zan manta da wannan ba. Ga irin su Shehu Malam Abdullahi a zaune, ga irin su Malam Ibrahim a zaune, waɗanda su suka asasa wannan ayyuka, saboda haka mune musu godiya, Allah ya saka musu da alheri da sauran dukkanin yan uwa. To kamar yadda Shehu Malam Abdulrahman bin Isa ya ce muna kan hanya, gaskiya ne. Da ya zama muna a gurin halalatul kuza'i suna tsaya tsaya, muka ce a'a, saboda akwai wannan alƙawarin. Da je mun masa murna mun taho, tun da shi maulidi ba sai an ce ma wani abu ba, a zo ɗin kawai a ganka a cikin mutanen manzon Allah, wannan shine babban alfahari. A mun je wani maulidi yanzu a Zawiya Shehu Tijjani Ƙaura Goje, mun taɓa wani abu kaɗan daga cikin mu'jizar manzon Allah. Kuma ga Shehu Tijjani da Bazau ya karanci Alƙur'ani, babbar mu'jiza ta manzon Allah. Yana daga cikin irin abin da Allah ya keɓance manzon Allah da shi, kasancewa shine ƙarshen annabawa. Allah ya keɓance manzon Allah da abubuwa da yawa, da yawa, da yawa don a bambanta shi da halitta. Domin shi ne Muhammadu Basharun wa laysa kal bashari sirrul haqiqi wa rabbi da samahu. Shi annabi Muhammadu mutum ne amma ba irin mutane ba. Muhammadu Basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Shi annabi Muhammadu mutum ne amma ba irin mutane, sai dai bari shi diamond ne a cikin baƙaƙen duwatsu. Su mutane su baƙaƙen duwatsu ne, manzon Allah ne diamond. Wato su kullul wara hajarun wal mustafa huwa al qarmu yaqut. Shi manzon Allah shine yaqut, diamond kenan. To Allah ya ba shi abubuwa da yawa, yana daga ciki keɓantarsa ya zama cikamakin annabawa kuma shugaban manzanni, jagora a ulul azmi. Wannan a dunkule kenan. Yana daga cikin abin da aka baiwa manzan Allah na keɓance-keɓance, manzan Allah baya inuwa. Wannan muke tunatar da kanmu mu ji matsayi na manzan Allah. Ka san annabi na daban ne. Idan mai giggiwa zai yi giggiwa yake ganin annabi irin mutane ne, sai ka ce masa ai annabi baya yin inuwa. Yaya taka kana yi ko ba ka yi? In ya ce baya yi sai ka ce to ƙarya kake yi. To shi annabi baya inuwa, saboda kada inuwan ma ta hau kan abin da yake najasa. Annabi baya inuwa. Yanzu a inda muka baro mun ce annabi baya mafarki, kuma annabi yana mafarki. Annabi yana mafarki kuma baya mafarki. To me kenan? To ka da warwara? A'a, ba to ka da warwara ba ne. Annabi baya mafarki irin na baligai.
Mutum yana kwance mafarki kamar gashi na jima'i, wa man ra'a fi manamihi ka annahu yajami'u wa lam yakhruj minhu maniyun ala shay'a alayhi, wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisa la yadri mata asabahu igtasala. Da alar ya faɗi wannan. To annabi baya irin wannan mafarkin kuma bai yi ba. Kaga idan mutum ya ce shi irin manzon Allah ne, to shi ɗan adam baligi yana irin wannan mafarki, musamman wanda suke sababbin balaga. To annabi bai wannan mafarkin ba. To kuma annabi yana mafarki wanne? Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah. Kaga wannan yayi mafarki. Saboda haka a lamarin tarihin annabi, tun da makarantar maulidi ce, a cikin sira suka ce annabi yana mafarki ba ya mafarki, wannan daban wannan daban, yawa wannan daban wannan daban. To wannan kenan. Yana daga cikin abin da Allah ya keɓance annabi saboda ya bambance shi da halitta. Annabi bai taɓa hamma ba. Annabi bai taɓa hamma ba. Amma ita hamma wata aba ce ta za a yi zancen ta ma wani sai ya ji ta taho. Da an yi ha, kai ma sai ka ji ha. To annabi baya yin wannan. Annabi bai ba sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan keɓancewa ce da Allah yi wa manzan Allah. Yana daga cikin abin da Allah ya keɓance manzan Allah. Idan an je filin tashin alkiyama, duk annabawa, irin karatun da muka kenan a zawiya na hudubobin Shehu Ibrahim da muke karantawa. Har ga Allah a yanzu da na ɗan zauna, abokin tafiya ya kawo min wasu takardu guda biyu. Akwai littafin khasa'is na manzan Allah ya ɗan miƙo mun, sai na ce ɗan koma, kuma akwai hamziya a hannunsa. Cikin abubuwa guda uku ne ta tafakkuri za mu tattauna a nan. Ko dai irin kuɗubobin nan na Shehu Ibrahim da ya ja hankalin al'umma ba ke samun lokaci a wannan nahiya, muna ɗan duba wasu. Saboda ya zamana tunda maulidinmu yanzu na zawiya abu ya cika, abinda muke so mu karanta baya gamuwa. Rabin rabin rabi ba za a yi ba, sai ga lokaci ya wuce. To yana da kyau irin maulidai da muke zuwa nan nahiya, wasu gurare mu dinga samun dama muna duba irin waɗannan hudubobi na jawo hankali, muna jin ina aka dosa, ko irin hamziya haka ko makamantan irin wannan. To a inda muka baro a yanzu, mun tattauna ƙwarai da gaske a cikin mu'jizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin mu'jizar manzan Allah, dan Allah ya bambance shi da halitta, a filin tashin alkiyama duk al'ummatan da suka zo tun daga annabi Nuhu har ya zuwa annabi Isa alaihi salam, Allah zai bayyana a matsayin alƙali a filin kiyama, kuma sai ya kira kowane annabi. Ala sabilin misali, in ya kira annabi Nuhu, ya ce annabi Nuhu, da na aike ka, ka je cikin al'umma? Kai ce ya Allah na je. Ka kirawo su? Ce Allah na kirawo su. To sai a kirawo al'ummar kafirai kenan wanda ba su amsa annabi Nuhu ba. Kai mutanen annabi Nuhu, annabi Nuhu ya zo muku? Su ce ma ja anamin bashirun wala nazir, ba wanda ya zo mana. Kaga anan sun tirje kenan. Sai Allah ya ce to kai Nuhu ka je? Sun ce baka je ba. Ce Allah wallahi na je. Su kuma suna bai je ba. A gaban Allah ba dan adam dan gaddama tsiya ne. A gaban Allah ma rigima za a yi, saboda akasar shay'in jadalan ne. Dan adam dan gaddama ne ta tsiya, ga Allah ga annabawa, amma kafir ta suke wallahi ma ja ananin bashir, bai zo ba, bai zo ba. To shi kuma Allah ai ya san annabi Nuhu ya zo kuma ya yi wa'azi, to amma ba zai ce eh ni ne shaida, ai ni na tura shi ba. Sai Allah ya ba annabi Nuhu dama, ya ce annabi Nuhu ko kana da shaida wanda zai tabbatar maka da kaje? Sai annabi Nuhu ya ce ina da shaida. Sai Allah ya ce to ina shaida, kawo shaida. Sai a kirawo mu al'umman manzan Allah, mu ne za mu zo mu kalli kafiran nan masu jayayya mu ce kai kafirai ƙarya kuke, mutanen banza, mutanen wabi, annabi Nuhu ya zo. Ya ce to, sai su ce to ku a ina kuka yi zamani da mu?
Sai mu ci a mun ga labarin ku a cikin littafin Annabi Muhammadu. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Duk mun ga wannan, mun ga ma yanda yake cewa inni da auta qaumi laylan wa nahara. To duk mun ga wannan sai a kure su. Amma shi manzan Allah matsayinsa, al'umma manzan Allah kaftin daga lokacin da ya bayyana annabi zuwa tashin alkiyama, idan an zo da kafiran zamanin manzan Allah, magana cewa ai za su ce ai annabi Muhammadu bai zo ba, Allah zai ce to duk annabawa ne ake cewa ba su zo ba muka kira shaida al'umma manzan Allah. Mu yanzu kafiran zamanin manzan Allah ba ruwanmu kawai, annabi mai kace, annabi mai kace, fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahidin. Shi annabi shaidar kansa da kansa ne. To kaga wannan keɓanta ce, yana daga cikin keɓantuwar manzan Allah dan a bayyana shi tsakaninsa da halittu, wato bambanci ne na har abada. Ƙuda baya hawa kan manzan Allah. Muna faɗa, muna sake faɗa, kai ma kai ta faɗa har bakin kai daɗe, ji wani dakta. Wato ƙuda baya hawa kan annabi. Abin da ya sa, saboda an san ƴan giggiwa marasa mutunci na ƙarshen zamani za su dinga cewa annabi irin mutane ne. To in ka isa kan ƙuda ya hau kanka, in dai ka isa kana so ka ce annabi irin mutane ne, ka ce ƙuda kai ya hau kanka. To ƙuda saboda shi ma Allah ya halicce shi ƙwaro ne mara mutunci, ba shi da kunya. Shi yasa ko sarki ne ana ranka ya daɗe sun kuye mazgaye, sai ya je ya hau kan zawo ƙuda, kuma ya zo fir ya zo ya hau kan hancin sarki, ba yanda za a yi da shi, ya gama abin da zai tashi tafiyarsa. To Allah sai ya tsare manzon Allah, ƙuda baya hawa kansa manzon Allah. Sannan sauro bai sha jinin manzon Allah ba. To duk wannan kususiya ce ta sayyidina Rasulullahi. Maimaitawa muke dan an riga an sani, gurin maulidi gurin baje koli ne, amma sau da yawa saboda kara wato mu'jizar manzon Allah da ƙaramin bayan Allah, akwai abubuwa na formula da yawa da za ka ji su a gurin maulidi, ko ka je littafin ba za ka gan su ba, kuma haka suke gaskiya ne. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah keɓantacciya wanda an santa, ɓuɓɓugowar ruwan nan daga tafin yatsunsa. Hadisin sayyidina Anas da sauran sahabbai, an shayar da mutum 300 da wannan ruwa, ko mutum 300,000 da wannan ruwa. An fito da wannan ruwa daga tafin hannun manzon Allah. Mun yi wannan karatu a gidan liman na Ungogo shekaran jiya waccan. Wannan ruwan malamai sun ce ya fi alkausara kuma ya fi ruwan Zamzam, saboda ruwa ne na mu'ujiza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tofi a cikin ruwan zartsi, makana ababa, sai ruwan ya zama ruwan daɗi, saboda a bambance manzon Allah da halitta. Amma idan ka kalli karatun ta wata mahanga daban, abin da ake nufi, tunda wancan ruwa annabi ya tofi, ruwan ba shi da daɗi, sai annabi ya tofa yawunsa, sai ruwan ya zama daɗi. Da kai ake, da ni ake. Idan baka da daraja ko baka da silsila mai daraja, idan ka samu annabi, ruwan zarɓinka kai ɗin zai koma ruwan daɗi. Matsayin baka fito a babbar nasaba ba ko a babban gida ba, in dai ka riƙe annabi to shikenan sai kai daraja. Ai ya toba ruwan zarɓi, yawunsa ya yi daɗi. To da kai ake, ka yi ƙoƙari ka saba da annabi, da salati, da tasalimi, da ƙauna. Na fata a fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dasa dabinan Salmanu. Salmanu Farisi mutum ne mai dogon tarihi. Allah ya saka Khalifa Ismaila na Shoman Tijani. So da yawa an zo maulidi a gidan Shoman Tijani, Khalifa yana yawan maimaita kissan Salman al-Farisi. Sai dai Bashir ma a yanzu yana yawan maimaita ta. Salman al-Farisi mutum ne wanda ya shekara 120 a duniya. Shekara 60 kafin ya gamu da manzan Allah. Shekara 60 bayan ya gamu da manzan Allah. Shekararsa 120 a duniya.
Abin da nake son kawo mahallin shahid kaɗan daga ciki, wannan da shan dabino da aka yi a shekara aka ci 'ya'yansu. Aka ci 'ya'yansu a shekara guda 299, daman gindi 300 ne. Da yawa da muna faɗa a gurin maulidi, manzon Allah ya dasa dabinai gindi 100. To sai Shehu Ibrahim na ji a nassansa ya ce gindi 300 ne. Manzon Allah ya dasa gindi 299. A wurin dasawar Sayyidina Umar ya dasa guda ɗaya. Wanda Sayyidina Umar ya dasa shine ya tsimbire. Na tabbata a inda nake ba sai an yi fassarar tsimbirewa ba, sai dai wannan da suke sauraron mu a kafafen isar da sako, wanda ka ce tsimbararren abu wallahi bai sani ba. Tsimbirewa ya kika bai ki baya, kai mai saurare na, shine tsimbararren abu. Akwai ya tsimbire, akwai tsambare kuma. Yawa, wato yawa, to wannan tsimbirewa ake nufi. Saboda haka manzon Allah ya cizge tsimbararren ya sake dasa shi, shine magana ta rabu biyu. A take girma ya tarar da yan uwansa ya ya'ya, ko ka shi ma a shekara aka ci ‘ya'yansa. Ala ayi halin dai, abin da ya sa aka kawo dabino, ba masara ba, ba gero ba, ba dawa ba, su a wata biyu uku sai a ci ‘ya'yansu ko? Ci dabino da sani jikan kaici ne, shi ne asali, da sani jikan kaici ne. Domin dabino irin na da ba wanda zai dasa shi ya ci shi a shekarun rayuwarsa. Shi ko ɗan adam yakan kai shekara 60, yakan kai shekara 70. Eh, in ji manzan Allah, in an ba mutum dama ya kai 80, 100, 120, amma duk da haka wanda bai nan sai dai jika ya ci. To na annabi da ya dasa sai ya zamana a shekara aka ci. Kuma ya yi wa Sayyidina Anas addu'a, shi manzan Allah dan ka san daban yake. Ya ce Anas, Allah ya baka yawan shekaru, sai da ya shekara 100. Allah ya baka yawan ‘ya'ya, sai da ya ƙirga ‘ya'yansa da jikoki tun a zamanin da jama'a ba yawa. So da yawa yanzu da aka ce Sayyidina Anas ya ƙirga ‘ya'ya da jikoki guda 100. Za a ga yanzu kamar abu ne mai sauƙi saboda an samu faiba ta ‘ya'ya. Faza fi mulkin wa malin wa banina wa kulli shay'in. Amma a da ‘ya'ya ba su da yawa. A da ba wai da mai yawa ba, shekaru 50 da suka wuce ga waɗanda suke da shekaru ko 70, ‘yar ‘ya mace kama ta ake, ma'ana riko ake an haife ta sai a riƙe ana kawo mu, saboda 'ya'yan ba yawa. Sai a samu wani ɗa a wancan gidan a ce wannan yarinya an riƙe, an yi masa riƙonta, shi ita za a aura masa. A yanzu wa za a yi wannan riƙon? Sai dai baka, in kana dama a gobe za a iya aura ma aure da mata huɗu, in dai baka da kowace mace dama. Amma idan kana da mace ɗaya kace kana neman uku, gobe za a iya ɗaura ma guda uku. Tashi daga bacci mana, misali muke da kanka. A gobe za a iya aura ma mata uku, misali ka haɗa huɗu, yauwa, in dai da canji misali. To kaga amma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai zamana kaga ƙarancin ƴaƴa sun yawa kenan. Shekaru 100 ma a nan kaga karanci, ballanta na shekara 1400. Amma manzo Allah ya kalli sayyidina Anas ya ce Allah ya baka yawan ƴaƴa, ya ce wallahi sai da ya ƙirga ƴaƴa da jikoki guda 100. Sannan dabinan sayyidina Anas saboda addu'ar manzon Allah. Wannan haɗuwa fa da muke faɗa irin waɗannan makarimul akhlaq, in ka halarto addu'a karɓa ake. A cikin littafin Ashfa irin waɗannan siffofi ake karantowa na manzon Allah. Ko matsala ake da an karanto shi kenan Allah sai ya yi matsalar. Annabi ya yi wa sayyidina Anas addu'a Allah ya bashi dukiya. Wallahi shi kuma sayyidina Anas ba ma irin dabinan Salman al-Farisi ba. Dabinan sayyidina Anas a shekara ya kwanika yake yi, kwanika sau biyu yake yi, yake ‘ya'ya saboda addu'ar manzon Allah. Kaga ga ‘ya'ya, ga dukiya, ga shekaru da yawa. Sannan manzon Allah ya yi wa sayyidina Abdurrahman dan Auf, ya ce Allah ka azurta Abdurrahman dan Auf da kuɗi. Addu'ar annabi. Wallahi Abdurrahman dan Auf sai da ya zamana a gidansa in ka kwakula kuɗi zaka samu. Ne ake kira kuɗi? Zinari. Zinari saboda addu'ar manzon Allah. Saboda haka annabi yake. Sai ga annabi kamar shi yadda shehu yake cewa jalalu rasulullahi ayyara fikiriya. Girman annabi ya gigita tunanina. Misali gashi annabi ya yi addu'a ga Abdurrahman dan Auf, Tono kuɗi yake a gidansa, amma sai ka ji hadisi ya ce a gidan annabi an kwan uku ba a ɗora tukunya ba, an yi wata guda ba a ɗora tukunya ba, an yi wata biyu. Haka sai da Aisha ta ce wallahi sai ai wata uku ma ba abin da za a ɗora. Har sahabin yake tambaya, to me kuke ci? Ta ce wallahi ruwa da dabino. Ba wai babu ba, annabi kun fa kuna Allah ya bashi, amma dan a nuna ma rayuwa. Annabi kuɗi a ƙarƙashin fulansa cikin dare ya kasa kwantawa, ya juya ya juya ya juya, sai da Aisha ce ka kasa kwanta, ana daga fulo sai a ga kuɗi ne na hadiya, sai da ya fito ya rabar da su kaf, sannan ya koma aka samu nutsuwa. Kai haka kake? Ta nake kai rashin kuɗin ne yake hana ka bacci. In ka tabbata da safe ba na koko, ka juya ga yara ga mata, gobe za ka tashi ɗuru ɗuru ce subhanallah, ce a ba kuɗi. To shi annabi kuɗin ne yake hana shi bacci ya zo ya rabar. In ka ce daidai kake da manzo Allah, bismillah. Allah hana ka kuɗin. Ko kuwa? To saboda haka annabi na daban ne, Muhammadun basharun ne, lakal bashar. Bar wannan kalubalanta ake wa waɗanda suke kallon suna da kwanji da za su gaya mutane wani abubuwa na manzan Allah, wai sai ai irin mutane ne. Shi annabin ya samu kuɗin baya wa yake. Ina faɗar wata formula kuma ba na gajiyawa. Kuɗin nan da aka ce manzan Allah ya bayar a rana ɗaya yaƙin wani tiriliyan 3 zuwa tiriliyan 4 a bana, a canjin dala ta bana, a canjin rubu dinar ko a canjin dinari, kuɗin da annabi ya bayar a ranar yaƙin Hunainu sun kai naira tiriliyan 9. Naira tiriliyan 9. Tun malami ya je ya duba kyautar da manzon Allah ya a yaƙin Hunainu, ga jarumta ga kyauta, sun kai adadin naira tiriliyan 9. Ba fa naira dubu ba, ba naira miliyan ba, ba naira biliyan ba, tiriliyan 9 annabi ya bayar rana ɗaya. Kuma amma a gidansa an ce ai kwana da kwanaki ba ci ba. Kai ma hakan kake? Yanzu a baka naira miliyan 10 gobe hadiya saboda kai ka kai ka ɗauka ka ba wani, wallahi sai an caza ka. Nan tsintar kuɗi ake, wani in ya kundin bala ya ba sai a tawa maki. Sai kwanan nan wani ya tsinci kuɗi yayi wannan a daidaita sauro wajen naira ko miliyan 15 ne zuwa 16. To wannan kuɗin a zawiya a baya, shekarun baya akwai ɗan zawiyan mu da ya tsinci kuɗin da sun fi haka. Malam Rabe yana dan kama a yanzu, ɗan zawiyan mu ne tun shekarun baya da yawa, shi ma an bubbuga labaransa. To ala yi halin shi dai manzo Allah mai kyauta ne, kaga sai mun kallafa kanmu mun dan kwaikwaya. Dama ci aka yi mu kwaikwaya, ko ba haka ba? Fa illam yajiru hawabilun fadallun. To annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama mai tawabu'u ne. Yana daga cikin tawabu'un manzon Allah, yabda'u mallaqiyahu bisalami, yana yin sallama ga duk wanda ya game da shi. Kaga ana nuna mana mu sauƙaƙe girman kanmu, kada mutum ka game da shi kai kunkumadi shi kunkumadi, wani zare ne yayi, ka san shi ai. Yawwa, kada ka game da mutum shi kunkumadi kai kunkumadi, ka ci magani ya ci magani, kana bai isa ba yana baka isa ba. To annabi ba haka yake ba. Yabda mallake bi salami. Yana daga cikin ɗabi'ar manzon Allah, annabi ya hau jaki, jaki annabi ya hau jaki, kuma wannan jaki na manzon Allah ya afur. A nan aka gano ana tirenin ɗin dabba, annabi aiken jakin yake. Masalul ladina hum lil tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. To ba irin jakin manzon Allah ba ne. Jakin manzon Allah ya afuri, idan manzon Allah yana son ganin sayyidina Abubakar sai ya ce kai je ka kira min sayyidina Abubakar. Jakin sai ya zo gidan sayyidina Abubakar ya dinga buga ƙofa ƙofa. To da ya ji sai Abubakar ya gano annabi ne yake kiransa. Da manzon Allah ya bar duniya, jakin rijiya ya fada saboda bakin ciki. Annabi ya tafi duniya, shi ma ya bar duniya, shi ma sai ya tafi. Sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kamar yadda Shehu Ibrahim ce jama'a ta hadal kauni tadri Muhammadan kazal ujumu wal ajamu min ba'd urbihi tadakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsi. Jama'atun nan da aka faɗa, duk wani sandararren abu ya san manzon Allah, kuma haka ya faɗa yace duk wata halitta ta san ni annabi ne abin girmamawa, banda tsagerin halitta kala biyu, daga ɗan iska, daga tsageren mutum Shi ne kana gaya masa manzo Allah yana gaishe a annabi bai yi ba, sai taro kaji wai annabi bai yi ba. Yanzu a taro a faɗi darajar annabi, taron nan fa na faɗar darajar annabi a filin kiyama ma irinsa za a yi. Wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ma ma'ana maqaman mahmuda? Malam koma Qur'ani. Taron nan da za a yi na farko da ƙarshe, fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba as-sama'u min faturun bi kana wa'duhu maf'ula yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi kai li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughnihi. Wannan ranar ƙara bayyana ƙadarin annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun karanta a huduba a zawiya, annabawa kaf suna jin tsoron Allah, sai yayi izhari na almuntaqim. Amma dai ƙarshen magana fa ya laha min hudda jawabuhu fil hudda min rabbihi saltuna wasfa'ala da na tuqbali. Manzan Allah ne zai karɓi ceto. Shi za shi Ibrahim ya ce fa ya wai man amsa Muhammadu kasabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai co, kai co.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tausayi da hallakar wanda yake faɗa da annabi. Me ya faɗa da annabi? Ana gaya ma darajar sa kana wai annabi bai wannan taron ba. To filin kiyama ma wannan taron na kadarin annabi shi za a bayyana. Shehu ya ce fa ya wai man amsa Muhammadu khasamahu. Kai can wanda yake rigima da annabi lada yawm hasharil jinni wal insi wal wahshi, ranar da za a tattaro mutane da aljanu da dabbobi, ga azaba za a yi wa mutum ya ce shi kuma a ranar gaba yake da annabi. Ranar da wuta za ta dinga zuwa an ɗauro ta da sasari 70,000, kowane sasari akwai mala'ika 70,000. Aka ce bara ya kawo cikin fira da tafsiri. Wato wai tun kafin a gama zartar da hukunci, wuta za a ɗauro da sasari 70,000, kowane sasari akwai mala'ika ƙarfa, ga mala'iku ƙarfafa, gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Amma irin su za a ɗaure wuta suna janta tana wuni kura. Ka san wannan abin da ake ko? Wuni kura ba ke ci ba, ni kura sarki ba ke, ni ta galadima, wannan da mai take, wannan kashi ragwab, ko ka manta ne? Yawa, ai ba wannan kurar ita ce wutar tashin kiyama in ta zo ta wuce dukkan da mala'ikun duk ta hamɓarar da su, ta kawo wawaka. To mutum yana ɗaya ga gumi ga zafi, ta kawo wa wura, ai sai dai cikin jama'a misali in ma zai shine sai a ga manzala ce ga wuta ta zo tana kawo barazana. Shehu Ibrahim ya ce sai manzala ya zo ya taka wannan wuta zawa, ke tsaya, akwai al'umma ta shiga aljanna. Sai ta ja baya ta noke ta noke tana matsewa haka ta koma kamar ɗan kwikwiyo. In ji Shehu haka ya faɗa a cikin fira da tafsiri. To dai ranar nan ranar taron ta manzan Allah ce. Ka saba da manzan Allah tun a duniya. Salati, taslimi, gaskatawa, soyayya, ɗabbaka abin da ya zo ya aikata, wa in tuɗi'uhu ta tadu. Saboda haka wannan shine makasudin taron maulidi. Lalle a yanzu al'ummar manzan Allah tana da buƙatar kishirwar a dinga karanta mata bajintar manzan Allah. In ba haka ba zamani zai koya ma a dinga ranakun kaza, ranar kaza, ranar kaza, ranar wane, har ma ka gaji da ranakun da ake. To lamarin manzan Allah kullum sabo ne. ‘Yan uwa, dole ci birki a nan saboda lokaci, kuma na san isari aka yi mun. Sheikh Malam Abdulrahman ya min isari saboda ya san akan hanya nake, domin da na gaya ma Nasiru ko in zo ko ban zo ba, haka na gaya shi Malam Abdullahi ma. Na ce wala Allah in zo, wala Allah ban samu zuwa ba, amma na gaya ma Nasiru in na gama zagaye kafin ƙarfe 3 dare zan iya zuwa. To kuma sai Allah ya kaddara yanzu daga gurin Halhalatul Khuzai na nemi izini kawai na tuwo. Insha Allah, saboda haka za mu takaita nan. Allah ya saka muku da alheri. Wannan gari Allah ya kara masa albarka, wannan nahiya Allah ya kara mata albarka, kuma waɗanda suka asasa wannan zama Allah ya kara musu albarka, waɗanda an fara da su sun rasu Allah ya da musu rahama. Dattijai waɗanda muka rasa a wannan nahiya tun daga farkon lamari zuwa yanzu Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya mana sutura da'ima, Allah ya ba mu da kuncin rayuwa, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Damunan ma Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya hore wa matasan mu sana'o'i manya, a dinga tawassuli a gurin maulidi. Matasan mu na wannan nahiya Allah ya ba su sana'o'i, manyan sana'o'i.
Gaggan sana'o'i masu daraja, masu tsoka, da aiki da ilimi na zahiri da baɗini, na zamani da na addini. Allah ya azurta wannan nahiya tamu alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba Kano lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya raba mu da duk abin da zai kawo mana tashin hankali alfarmar sayyidina Rasulullah. Walaka su'al, me kake so ka ce? A to ai ba an ai za a zauna daga akan hanya nake wallahi, ni na san inda zani. Yau ai mun abuwa tafi yau wata ai kwana na yau ni ma dan ba ni lokaci ya kai ai abuwa. Yauwa ni na san ta inda na kubuto. A banna haka ya kai dan auta, a banna haka. Yauwa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Kuma annai wa dukkanin waɗanda suka samu damar zuwa halartar maulidi, Allah ya saka musu alheri. Wanda ma ba su je ba, Allah ya saka musu alheri. Domin ba muna zuwa gurin maulidi ba ne dan a saka mana da zuwa, ko ba ka ba? Ana zuwa ne dan zatin Allah, saboda akwai waɗanda suke zuwa su ma can ɗin ko garin su ba mu sani ba. Saboda haka in an yi taro irin wannan dan mutum bai samu damar zuwa ba, kada ya damu, ya je kawai. Saboda haka mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Abokin harbin danko